Rashin so babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin ɗaci da ƙululin baƙin ciki ne ya shimfiɗa fuskar Anna, muryar ta na rawa tace, "Shi Bashir ɗin ne ya sake ki?" Hawaye suna ƙwaranya a fuskar Naja'atu, ta girgiza kanta alamar eh. Eh mana. Zuciyar Anna ta ji wani irin mahaukacin zafi da gauraye sassan jikinta da ƙwaƙwalwarta cikin kaɗuwa da raɗaɗin ciwon tace, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma Bashir ya cutar da rayuwarki. Me kika yi masa ya sake ki? Naja'atu ta ɗaga idanunta da suka yi jazir kamar gauta. Tarin baƙin ciki ne ya sarƙe ta, ta dinga yi kamar numfashinta zai ɗauke. Anna ta tashi tsaye tana mata sannu, da ƙyar ta samu tarin da ƙyar samu tsarin da ya tsagaita ta daina yi. Bayan tarin ya lafa, Anna ta ɗebo mata ruwa ta bata ta sha. Bayan ta sha, Anna ta zauna saman tabarma ta ce mata, "Ina sauraron ki, ki gaya min sanadiyyar mutuwar aurenki." Naja'atu ta share hawayenta ta kawo labarin duk abin da ya faru, ta sanarwa da mahaifiyar tata. Tana gaya mata tana kukan ciki, tana kukan baƙin ciki da raɗaɗin baƙin ciki a ranta. Anna sai lallashinta take yi tana bata magana, sai da ta kai ƙarshe labarinta ta ajiye bakinta ta yi shiru. Ƙwallon zalla takaici ne ya cika ƙwaryar idanun Anna. Tsaf hannunta ta sanya ta share cikin takaici da nadamar haɗa aurenta da Bashir. Tace, "Ba komai Naja'atu, duk zaluncin da Bashir yayi miki akwai Allah, shine zai miki sakayya tun a nan duniya, sannan ya suwa ƙare ya ɗauka babu ke babu shi har abada. Ko da saki ɗaya yayi miki ba za ki taɓa komawa gidansa ba." Naja'atu ta share hawayenta tace, "Zan shiga cikin ɗaki, bani da lafiya sosai." Anna ta sa hannu ta taɓa jikin Naja'atu, jikinta da ta taɓa tayi saurin domin jikin nata yayi raurau da tururin zafi. Cikin tausayawa da tsantsar damuwa ta kalle ta tace, "Ayya, Allah ya baki lafiya, bara in kira yayanki Hamid ya zo da likita ya miki allura da magunguna." Naja'atu tana runtse idanunta alamar zazzaɓin yana damunta sosai. Anna ta tashi tsaye ta ɗauko filo ta azawa Naja'atu sannan saman kanta domin tana ɗan kishingiɗe a saman filon. Sannan Anna ta tashi tsaye ta shiga cikin ɗakinta, phone ɗinta ta ɗauka ta kira lambar Yaya Hamid. Phone ɗin tana shiga ta fara ringing ɗiɗiɗiɗi, alamar wayar ta shiga. Tana shiga Yaya Hamid yayi receiving call ɗin, ya ce, "Assalamu alaikum Anna." "Amin alaikum salam Hamid, ya iyalinka?" "Lafiya ƙalau Anna, ya kuke?" "Kowa lafiya ƙalau ba kowa lafiya ƙalau ba lau ba." Hamid ya ji faɗuwar gaba ya ziyarci zuciyar shi ta tsinke. Cikin tsinkewar zuciya ya ce, "Anna, me yake faruwa ne?" Anna ta yi huci mai tattare da takaici da kuma ɓacin rai tace, "Ka zo da likita a yi wa Naja'atu allura da ta dawo daga gidan mijinta bata da lafiya." Cikin tausaya da tsantsar ƙaunar ƙanwar tasa ya ce, "Subhanallahi, Allah ya bata lafiya, ga nan zuwa da likitan." "Okay, ina jiran ka, sai ka ina jiran ka, kayi sauri." "To Anna, kar ki damu, muna nan zuwa yanzu yanzun nan da yardar Allah ya." "To Hamid." Tana kaiwa ƙarshen maganar ta katse wayar tana fitar da numfashin takaici da baƙin cikin rayuwa. Ƙwallar ɓacin rai ne ya zuba a fuskar Anna, ta share ta ajiye wayar tayi saman gado. Tana ajiyewa ta fito daga cikin ɗakin ta nufi wurin Naja'atu. Tana fitowa ta iske Naja'atu tana kwance tana saukar da numfashi sannu sannu cikin yanayin rashin lafiya. Su Rufaida kuwa suna zaune ga ƙasa suna wasar guje-guje cikin jin daɗi da walwala sosai. Anna ta shafa goshin Naja'atu ta tofa mata addu'o'i a goshinta tace, "Kiyi haƙuri, daure, ga su nan tafe, kin ji?" Naja'atu ta gyaɗa kanta alamar to, amma har zuciyarta bata jin wani daɗi sosai ba. Ba a jima ba sosai ba sai ga su ya Hamid yana gaba, likitan yana bayansa, abokinsa yana biye a bayansa. Da sallama suke shigo cikin gidan. Anna ta amsa musu sallama cikin sakin fuska. Suka iso suka yi har wurin da Naja'atu take kwance tana hucin zazzaɓi, da ƙyar take buɗe idanuwanta. Ya Hamid ya kalli Anna ya ce, "Ya jikin nata ne?" Anna ta maraice fuska tace, "Jiki dai ya game da zafin sosai Hamidu. Ai daga gani tana jin jiki gaskiya." Juyawa ya kalli.
Abokin nasa ya ce, "Faisal, matso kusa gare ta ka yi mata allura." Faisal ya ce, "Ina zuwa, bara in saka magani cikin sirinjin." Maganin da sirinjin ya zaro cikin ƙaramar jakarsa, yana zaro su ya fasa kwalbar maganin tare da sanya bakin alluran a cikin kwalbar. Zuƙe ruwan maganin yayi suka shiga cikin sirinji ɗin, sannan ya ƙaraso wurin Naja'atu, hannu ta miƙa masa ya duba. Ya dubi inda ya kamata ya soka mata allurar. Runtse idanunta tayi tana cizar baki alamar ta ji zafin alluran. Yana gama yi mata alluran ya tashi tsaye sanya hannunsa yayi cikin jakarsa ya ciro mata magungunan zazzaɓi ya bata. Anna ya ba Anna. Kallon Ya Hamid yayi ya ce, "Zata samu lafiya da yardar Allah, amma tana buƙatar kulawa sosai." Ya Hamid ya ce, "Za mu dinga bata kulawa, Faisal." Faisal yayi murmushi da ke bayyana da asirin da sirrin kyawunsa ya ce, "Allah ya tashi kafaɗunta, ni zan wuce zuwa gidana." "Amin, mun gode, ka gaida gida matarka, ina ka gaida gida da matarka," in ji Anna. "Za ta ji da yardar Allah." Faisal ya nufi hanyar fita daga cikin gida yana yin da Ya Hamid ke biye da bayansa. Suna isa waje Ya Hamid ya dube sa ya ce, "Likita, mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka." Faisal ya ce, "Amin, ni zan tafi, sai gani na biyu." "To, ba damuwa, Allah ya kai ka gida lafiya." Faisal ya isa wurin motarsa da ke faka a ƙofar gidan, ya buɗe gaban motar ya shiga ya zauna. Ya tadda motarsa yayi ya nufi hanyar zuwa hospital ɗin da yake aiki. Ya Hamid yana tsaye sai can ya juya ya shiga cikin gida yana saƙa da warwara a cikin zuciyarsa. Ya Hamid yana isowa wurin Anna ya zauna kusa gare ta yana ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Anna, wai ina mijin Naja'atu? Meye sababin dawowar ta gidan nan a yau?" Anna ta kalle shi da jajayen idanunta cikin ɓacin rai tace ta ƙarasa yarda akan fuskarta tace, "Babu komai Hamidu, kawai dai bata da lafiya ne shi yasa ta zo gida." Hamid ya girgiza kansa ya ce, "Haba Anna, ki taimaka ki gaya min gaskiya, kar ki ji komai, ni fa jikina ya bani akwai mummunan abin da ya faru da Naja'atu. Sannan idan baki sanar da ni matsalar ku ba, waye kuke da shi da za ku gaya masa matsalar ku?" Anna ta duƙar da kanta ƙasa tace, "Bashir ne ya sake ta ya koro ta a cikin ruwan sama da aka yi ta yi tsugawa yau." Ya Hamid ya kalle ta cikin firgici da cikin kaɗuwa, cikin mamaki ya ce, "Ya sake ta fa, Anna?" "Eh mana, ya sake ta Hamidu, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ko hujja ba." Hamid ya riƙo goshinsa cikin damuwa domin maganar ta soki ƙahon zuciyarsa. Tsantsar damuwa da baƙin ciki ne ya shimfiɗu a fuskarsa, da ƙyar ya iya furta kalmar cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Bashir ya tafka babban kuskure da har abada ba zai taɓa daina nadamarsa da yayi sakin da Naja'atu ta kubce masa a rayuwa ba. Babu damuwa, duk abin da mutum yayi yana ganin ga rabonsa." Anna ta bintsire baki tace, "Kai dai bari Hamidu, labari babu daɗin sauraro. Tabbas Naja'atu ta ga tasko da kuma ƙangin rayuwa. Ina mata fatan Allah Ubangiji ya musanya mata da rayuwar farin ciki a nan gaba." "Amin Anna, ni zan tafi kasuwa in siyo mata wani abu ta ci saboda kin san mara lafiya sai an kula da shi." Haka ne gaskiya, Allah ya maka albarka." Hamid ya ja ƙafafunsa ya fice daga cikin gidan da saurinsa. Kasuwa ya Hamid ya tafi ya siyo mata yogurt da tsire cikin baƙar leda. Leda ɗaya ya siyo lemu, abarba da kuma ayaba, kankana da dai sauransu kayan marmari. Yana isowa ya biya gidansa, ya kalli ya iske Bilkisu zaune tana suyar awara cikin tukunya. Ƙamshin awarar duk ya gama gidan gaba ɗaya. Hango ya Hamid tayi ne yasa ta tsame awarar daga cikin man tana gyaɗa tana masa tana faɗaɗa murmushi a fuskar tace, "A'a, baban Hassana, baban Hassan, har ka dawo ne daga gidan su Annan?" Ya Hamid ya ƙaraso wurinta ya ce, "Ke dai bari, daga kasuwa nake, na zo ne in ɗauke ki mu je ki ga yadda jikin Naja'atu yayi. Ina fatar kin kammala soyawar awaranki." Bilkisu tace, "Eh, na gama." "Jikin nata yayi tsanani sosai ne?" "Da sauƙi, ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko hijabin ki mu wuce." "To baban Hassan," inji Bilkisu. Bilkisu ta ɗauko kwanon awaranta Ta shiga cikin ɗaki da hijabi ta sanya tare da fesa turare a jikinta. Jawo ƙofar ɗakin ta yi ta kulle da padlock. Yana kullewa ta isa wurinsa ta ce, "Gani na shirya, mu je." Ya Hamid ya shiga gaba tana biye da a bayansa har suka isa bakin garka. Wuri ɗaya fakin mashin ɗinsa, ya sanya key ɗin ya kunna mashin ɗin. Ya hawa ya fara yi saman mashin ɗin, sannan Bilkisu ta hau bayansa. Ya tadda mashin ɗinsa suka nufi hanyar gidan Baffa. Ya Hamid da Bilkisu sun je ganin jikin Naja'atu ta ji sauƙi sosai. Sun daɗe a gidan sannan daga baya suka wuce gidansu. Baffa Zakari da ya dawo daga kasuwa ya samu labarin cewa Yaya Bashir ya saki Naja'atu, ya ji zafin da ƙololon baƙin ciki a cikin zuciyarsa. Idanunsa sun yi jajir, ɓacin rai da tsantsar damuwa suka bayyana ƙarara a fuskarsa. Har ƙwallon tausayi sai da ya zubar akan Naja'atu domin abin ya ci masa rai tare da sanya zuciyarsa cikin ƙunci da tsananin takaici. Babu yadda ya iya ne saboda abin ƙaddararre ne, al'amari ne tun ranar gini tun kuma ranar zane, amma har a ƙarƙashin zuciyar shi yayi nadamar haɗa zuri'a da Bashir domin yaron bai da mutunci, bai san darajar ɗan adam ba. Shi kansa ya lallashi zuciyarsa tare da sanya dangana da juriya akan ƙaddarar da ta sami Naja'atu. Ko a fuska bai nuna Anna ɓacin ransa ba, sai dai ya dangana hakan da ƙaddara ce tana a rubuce a littafin kowane irin mahaluƙi a cikin duniya. Ya lallashi Anna tare da yi mata nuni da haƙuri da kuma juriya akan lamarin rayuwar duniya. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana a cikin walwala da kuma kwanciyar hankali saboda Naja'atu jikinta ya ƙara tashi sosai, wanda a sanadiyar hakan sai da Yaya Hamid ya zo da mota aka kwashe ta aka kwantar da ita a gadon asibiti. Kallo ɗaya zaka yi mata ka gane tana da cikin matsanancin damuwa da kuma tsantsar rashin lafiya, domin kuwa duk ta fita daga cikin kamanninta, ta yi baƙi ta rame. A binciken da likitoci suka yi sun gano ta kamu da ciwon hawan jini da ciwon zuciya dalilin irin takura da baƙin cikin da Yaya Bashir ke ƙuntata mata a lokacin da tana gidansa. Doctor ya sanar da su Anna mummunan ciwon da ya kama ƴarsu, sai da suka zauce da ruɗewa. Tsantsar damuwa da tsananin tashin hankali ne ya bayyana a fuskokin saboda kowa ya san Bashir shine silar faruwar hakan, duk da yake komai ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Kuka Anna ta fashe da shi wiwiwi cikin asibiti, kowa yana kallon ta cikin tausayawa da tsantsar damuwa. Da ƙyar ya Hamid ta lallashe ta ya samu ta yi shiru ta daina kukan. Bilkisu ita ma sai sharar hawaye take yi na tausayinta take yi tana ta ajiyar zuciya. Kowannen su ka kalla fuskar sa yana a murtuƙe take kamar an gaya musu mutuwar Naja'atu za ta yi ne. Haka dai suka ci gaba da zama a asibiti suna jinyar Naja'atu wadda bata cikin hayyacinta, bata san a ina take ba. Bayan wata ɗaya tuni aka sallamo Naja'atu daga asibiti. Likita ya rubuta mata magunguna a takarda waɗanda za ta riƙa sha domin ta ji sauƙi a jikinta. Su Yaya Hamid suka nemi hayar mota suka ranƙayo suka dawo gida a ci gaba da kula da bata kulawa na musamman suka yi tare da gujewa duk abin da suka san zai saka ta damuwa. Suna matuƙar ƙoƙari wurin ganin bata shiga cikin takaici da ƴaƴanta ba. Baffa Zakari ya ɗauke su kamar ƴaƴan da ya haifa a cikinsa ba jikokinsa ba. Haka dai sauƙi ya dinga shiga da sannu da sannu har ta warke garau kamar bata taɓa yin wani ciwo ba. Ganin ta samu lafiya yasa iyayenta suka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarsu, suka ci gaba da tafiyar da rayuwarsu yadda ya kamata cikin sauƙin lamari da kuma rufin asirin Allah. A gidan iyayen Bashir da suka ji hukuncin da ɗansu ya zartarwa da Naja'atu, kwata-kwata ba su ji daɗin a ransu ba. Sun zo takanas ta Kano akan su ba Baffa Zakari haƙuri abin da ya faru. Baffa Zakari ya nuna musu babu komai, duk abin da ya faru ƙaddara ce, dama tun farko Allah ya riga da ya ƙaddara ko Naja'atu ta auri Bashir ko sai sun rabu. Haka dai suka yi magana da mutunci da kuma karamci a tsakaninsu, kowanne ya fahimci ɗan uwansa. Daga ƙarshe suka yi musu musallama suka wuce gidansu suna yabon kirki da kuma halayyar Baffa Zakari na ƙwarai. Da suka koma gida, Alhaji Tasi'u ya ɗaga waya ya kira Bashir. Bayan wayar Shiga suka gaisa suna gaisa a lokacin ne yake sanar masa da ya zo gida yana neman sa. Ya Bashir ya ce masa gashi nan tare da ta tafi tare da katse wayar. Bai tsaya wani dogon nazari ba, ya sanya tufafinsa shaf shaf ya nufi gidan mahaifin nasa. Yana shiga ya tarar da su zaune suna zaman jiransa. Gaisawa kawai suka yi, babu wanda ya gaishe su yi, babu wanda ya amsa, babu amsa. A lokacin ne Alhaji Tasi'u ya tambaye shi dalilin da yasa ya saki Naja'atu. Bashir shiru yayi, ya rasa abin da zai faɗa, sai da Alhaji Tasi'u ya daka masa tsawa da hargowa, sannan jikinsa ya dinga rawa. A lokacin ne ya buɗi baki yana wani irin kakkaucewa da kuma kame kame banza. Alhaji Tasi'u da Hajiya ganin Yaya Bashir bai da wata ƙwaƙƙwaran hujja da zai gaya musu, sannan nan da nan suka rufe shi da faɗa